An ƙaddamar da raba kayan tallafin abinci buhu 4,800 da jagoran jam'iyyar APC na Najeriya, Sanata Bola Ahmed Tinubu, ya ba da ga 'yan gudun hijira da mabuƙata a jihar Katsina. A ranar Juma'a 29 ga watan 4 na shekarar 2022, mataimakin kakakin Majalisar Dokoki ta jihar Katsina, Honorable Shehu Dalhatu Tafoki, ya wakilci gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, wajen ƙaddamar da rabon kayan tallafin abincin. Kayan tallafin abincin da jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da sun haɗa da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 25, sai buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 10 da kuma buhun suga mai nauyin kilogiram 10, wanda adadinsu ya kama buhu 4,800. Kayan tallafin an raba su ga mabukata a ƙananan hukumomin jihar Katsina 34, ƙananan hukumomi guda tara masu fama da matsalar tsaro haɗi da ƙaramar hukumar Katsina sun samu kaso mafi tsoka. Ƙananan hukumomin guda tara da ke fama da matsalar tsaro haɗi da ƙaramar hukumar Katsina sun samu buhu 251 kowannensu, yayin da sauran ƙananan hukumomin 25 suka samu buhu 94 kowannensu. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da raba kayan tallafin, Honorable Shehu Dalhatu Tafoki ya bayyana cewa wannan ba shine karo na farko da jagoran jam'iyyar APC ya aiko da irin wannan tallafin ba.
Wannan ba na farko ba ne, ba na biyu ba ne, gashi kuma an ƙara kawowa a cikin wannan lokaci, irin wannan lokaci na azumi. So bisa ga umarnin mai girma gwamna, bacin an zauna da shi ya naɗa wannan kwamitin, akwai kayayyaki wanda muka samu daga ainihin wannan jagora da sungu Sanata Bola Ahmed Tinubu na ainihin shinkafa buhu 3,800 wanda aka kawo shi a jihar Katsina, wanda suka ƙunshi akwai mai nauyin kilo giram 50, akwai mai nauyin 25 da kuma 10, sai kuma buhun siga mai nauyin kilogiram 10 guda 1,000. Mai girma gwamna ya bada umarnin a zo a raba waɗannan a various local government da muke da su 34, amma kuma akwai priority waɗanda aka ba. Akwai ƙananan hukumomi musamman guda takwas waɗanda suke da wannan ibtila'i na tsaro, wanda yawancin wasu an sun baro gidajensu. Aka ce to waɗannan local government ɗin, kamar yadda aka yi bara, su ma a wannan shekarar za su ɗauki wani kaso wanda ya fi sauran ainihin ƙananan hukumomin.
Daga ƙarshe ya gode ma jagoran na jam'iyyar APC a madadin gwamnatin jihar Katsina akan wannan tallafi da ya ba da a jihar Katsina domin rage raɗaɗi ga mabukata da 'yan gudun hijira a jihar Katsina. Kayan tallafin da aka ƙaddamar a lamba 7 da ke GRA Katsina an miƙa su ga 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina masu wakiltar ƙananan hukumomin jihar Katsina haɗi da shugabannin ƙananan hukumomi gabaki ɗaya.